Wallahi gwamnati ce Boko Haram, gwamnati ce bandit, gwamnati ce yan kidnapping, gwamnati, wallahi gwamnati ce. Allah ya tsine muku in ba ku zo kun ɗauke ni da jaraba. Yaushe za a zo headquarter ƙasa inda kowa yana nan, dan inda kowa nan yake? Gidan yari da yake na ko ina tsaro a ƙasa, inda manyan mujrimai suke a wajen. Amma a ce an kawo hari babur sama da 300, kuma kowane goyon biyu uku uku ɗauke da bindiga. Wasu suka share kusan awa 2 suna halbe halbe, wai ba kowa, wai kowa ba yana, wai ba soja ba ɗan sanda. To mun samu labari awa 24 kafin a yi abu, duk inda wani cikin boy yake da ɗan sanda ko soja sai aka ɗauke shi aka raba shi da area ɗin. To wa ke da ikon ya ce ɗan sanda ya bar inda yake? Gwamnati to ita ce. Ba ita ake so ba. Cikin boy ba gwamnati ake ba. To in aka gaba su nan wa ya ɗauke su? Gwamnati. Awa 24 sai aka yi ba kowa kusa. Da barikokin sojan da ke area ba kowa. Shin wai ma shin kai ke ko ke gwamnati wai? Kin kamo 'yan Boko Haram kin sa gidan yari kin kulle. Mutanen su sun zo sun ƙwace su. Ke kuma an kama naki mutanen an tafi da su cikin daji, masu silifas marasa training sun kama sun tafi cikin daji, kin kasa kwatowa. Wata irin gwamnati muke da ake da a ƙasar nan? Su sun zo cikin haɗari, cikin tsaro, sun yi abin da suke, sun kwashi mutanen su, ba wanda ya ji rauni. Sun san ɗakuna ɗaya bayan ɗaya sun ciccire, sun ciccire mutanen su. Ku kuma ga naku mutanen da aka yi ma hari a jirgin ƙasa, ga naku mutanen da aka yi ma hari a mota, ga naku mutanen da aka tare a daji, an kai su an aje, suna nan ana waya da su, ana ji, an san inda suke, amma kun gagar ƙwato. Ƙarya kuke, ku kuka ke da wannan drama, drama ce. Wallahi fim ne, fim ne, fim ne. An yi fitowa farko, an yi fitowa ta biyu, an yi fitowa ta uku. Wannan fitowa ko ta nawa ce, akwai sauran wata fitowa kuma. Hankali ba zai taɓa yadda a ce akwai gwamnati a yi abin da ake a Najeriya ba, ba zai taɓa yadda ba. Ba wata gwamnati duk duniyar nan. Ku ɗauko tarihin ƙasashen duniya ku bincika ku gani. Hatta Somaliya, tun yau shekara 30 ba gwamnatin zaunanniya, hatta su kashe gwamnatin je kana yi abin da ake ba a yi ta. Don na ga a Somaliya, Somaliland, ɓangaren Somaliland, na ga an kira sallah, mutane sun tashi sun ga kuɗaɗen su ga sunan da kantunan su buɗe suke masallaci. Tare da cewa duk duniya ba ta yi su a matsayin ƙasa ba, amma su sun iya tsayuwa da ƙafafunsu a matsayin ƙasa, tun da Allah ya san da su, sun ce ko da wata ƙasa ba ta san da su ba, majalisar duniya kar ta san da su. Amma sun zama ƙasa. Wannan shi ne halin da muka tsinci kanmu a ciki. Idan zai zama irin wannan kawo hari, amma yanzu yau da 'yan Shi'a ne suka shirya muzahara ta neman 'yanci, to da duk wani soja ɗan sanda ya fito. Dama in kaga sojan Najeriya na harbi ɗan uwansa ɗan ƙasa ba yake kashewa. Ɗan da wani ke cewa wai, to ai ga jirage nan ce jiragen kashe mutane, jiragen kashe talakawa, ba jiragen kashe ɗan bandit ba. Nan Safana kwanan nan kullum wai kuskure suke. Wai sun kai hari da kuskure, amma sai an ta'addan ba sa kuskure, za su tsara su tsage kuma su cimma muradin. Su kama na kamawa, su ɗauki na ɗauka, suka tsara suka shiga barikin soja suka ɗauki kaftin, suka tsara suka kai su tsari a guje, suka kai hari, suka biya buƙatar su, suka je Niger, suka kashe soja ɗan sanda sama da 40 a wata mahaƙa cikin satin da ya gabata. Komai za su tsara successfully, amma ga gwamnati ba ta iya tsara komai za ta kuskure. Jirgin sama ita ake kashe mutanen ƙauye da gangan ne kuma. Bayan an kai musu hari a wannan yankunan na Safana, kuma sai jirgin sama ya ce kashe ƙauyawa sama da mutum 20 da wani abu sun zama gawa. Mun ba a mana. Ba cewa dan me za a yi. To, magana ta ƙarshe.
Sauka sun da lokaci ya ɗaya. Magana ta ƙarshe shi ne cewa al'ummar musulmi, idan su waɗanda ba musulmi ba tsarin nan ya yi musu daidai, mu bai mana daidai ba, ya saba ma addini.